Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan fili. Maza, akwai wayanda wasu matan da suke da irin manya-manyan nonuwan nan. Sun fi son a sha musu, a yi wasa da nononsu fiye da za a yi amfani da su. Sun fi so a sha nono na a ɗan murmuza, a yi wasa da nonuwansu sosai, sun fi jin daɗi. Akan an yi amfani da su, gara a yi wasa da nonuwansu. In suna ana amfani da nonuwansu, suna jin daɗi sosai. Akwai wayanda ma sun fi son ka haɗa nonuwan, sai ka sa azzakarinka a tsakanin nonuwan, kana turawa, kana cin ta ta nonuwa, ta fi jin daɗinsa. In kana cin ta haka, za ka ji wani wata tana ihu, tana ihu, tana ihu, saba tana jin daɗi akan ka je ka ci ta a gabanta. Ta fi so a ci ta a nonuwanta dai, ta fi jin daɗi. To akwai wasu kuma masu irin ƙananan nono, 'yan dodo ɗayan daidai daidai ɗin nan, sun fi so a ɗan sa dai a gabansu, a tura musu azzakarin a cikin gindinsu, sannan kuma a kama nonuwansu ana sha, ana ci, ana sha, suna jin daɗi sosai. Don Allah mazaje, mu dinga kulawa, mu yi ma matanmu abin da suke so, saboda gudun kar su fita waje su je suna neman maza a waje. Ina ga anan ne za mu ƙara tsayawa da ku, sai mun sake haɗuwa da ku a wannan zaure. Na gode.